Zan iya haƙura da takarar shugaban ƙasa na ba matashi dama, inji Atiku. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar hamayya ta PDP a zaɓen 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce zai iya haƙura da takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027, ya marawa matashi baya. Atiku, wanda ke jagorantar wata tafiyar haɗaka ta wasu shugabannin adawa a Najeriya, ya ce har yanzu bai yanke shawara ko zai tsaya takarar shugaban ƙasa ba a zaɓen da ke tafe. Kodayake a hirarsa da BBC, Atiku Abubakar da ya yi mataimakin shugaban Najeriya tsakanin 1999 zuwa 2007, ya ce zai iya marawa matashi baya idan har ya kayar da shi a zaɓen fitar da gwani, wani alamu da ke nuna cewa yana da burin sake tsayawa takara. "Idan na ce zan tsaya matashi ya kayar da ni, shi ke nan sai na karɓa," inji shi. Ya kuma ce zai ba shi cikakken goyon baya tare da horar da shi dabarun siyasa. A watan Yulin 2025 ne Atiku Abubakar ya fice daga jam'iyyar PDP ya kuma ce yana jagorantar haɗakar 'yan adawa zuwa jam'iyyar ADC. Ya ce saɓanin ra'ayi ne ya tilasta masa ficewa daga jam'iyyar PDP, tare da zargin cewa jam'iyyar APC mai mulki ce ta yi ruwa ta yi tsaki ta mamaye PDP. Tsohon mataimakin shugaban na Najeriya ya ce yanzu abin da ya sa a gaba shi ne ƙarfafa sabuwar jam'iyyarsa ta ADC tare da tabbatar da samun karɓuwarta ga 'yan Najeriya. "Jam'iyyar da muka shiga yanzu, matasa da mata ne muka sa a gaba," a cewar Atiku Abubakar. Baya ga zaɓen 2023, Atiku ya taɓa tsayawa takarar shugaban ƙasa a 2007 a jam'iyyar PDP, kafin ya koma jam'iyyar Action Congress wadda ta koma APC da ke mulki a yanzu, tare da haɗakar wasu jam'iyyun siyasa. Sauya sheƙarsa daga PDP wani babban sauyi ne a tarihin siyasarsa na ƙoƙarin cimma burinsa na zama shugaban Najeriya.